Jama'a, Netanyahu yau ne ya kai wa shugaban ƙasar American ziyara akan dai sake duba yiwuwar cewa yadda za a farmaci Jamhuriyar Musulunci, wanda za a iya cewa a cikin sabon shekarar nan wannan shine na farko ko kuma na biyu. Amma a shekarun baya an yi shi an zauna, an yi shi an zauna, an yi shi an zauna, ya fi sau adadi, amma har yanzu an kasa cimma buri. Wallahi ni yanzu har tausayin Trump nake ji. Ina ganin cewa fa a cikin 'yan shekarun nan, idan kuka ji an ce Trump ya faɗi, hawan jini ya buge shi, ko kuma ya faɗi ya mutu, to kar a zargi kowace ƙasa, wallahi ƙasar mamaya ce. Saboda shi Trump ya tabbatar da cewa fa ko da zai samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci fa, a misali, ba fata muke ba, ko da zai samu nasara, to fa wannan super power tashi sai an karya ta. Ita kuma ƙasar mamaya ba wai damuwarta a kare super power ƙasar America ba, a ita dai damuwarta ko da za a ƙasar America din za ta rasa super power ta, ya zamto dai an karya kashin bayan ƙasar Iran domin cimma burin da ƙasar mamaya take yi a yankin Middle East, ta cimma burinta. Ita dai ta riga ta tabbatar da cewa fa muddin idan akwai Iran, to ba su taɓa cimma burinsu ba. Kuma duk wata hanyar da za su yi su samu lagon yadda za su yi su kai hari, mun gaya muku sun kasa, babu irin yadda ba a yi ba. Idan aka zo maganar tattaunawa, kun san irin zaman da Jamhuriyar Musulunci take da ƙasar America. Idan kuma aka zo maganar yaƙi, to dama mu a shirye muke, jira muke kawai ku taɓa mu taɓa ku. Sannan kuma idan aka zo maganar cewa gwadin makamai ko kuma wani barazana, ita Jamhuriyar Musulunci ta riga ta saba da wannan. Idan aka zo kuma maganar cewa takunkumi, takunkumi sama da shekara 40, tun ma kafin a haife mu take cikin takunkumi. Yau har ma gashi nan wasu ma an haife su ma sun haifa, sun riga ma su takunkumin ya riga ya zama jikinsu, ba su ma san daɗin wani rashin takunkumi ba, sai dai su gani a wata ƙasa. To takunkumi ba komai yake musu ba. Yanzu dai gashi an zo maganar tattaunawa, an zo maganar yaƙin gadan-gadan, an taso kamar za a yi shi fa, an gano cewa Iran fa a shirye take a yi shi. Kuma idan an yi shi, ba lalle ne ƙasar Amerika ɗin ta samu goyon baya ba, ba lalle ne ta samu nasara ba. Idan aka zo maganar takunkumi, to idan kuka mana takunkumi, mu ma za a yi muku takunkumi. Yau ƙasar Iran an tabbatar da cewa takunkumi ma baya mata komai. Yau ƙasar America ce ta fito ta ƙara tabbatar cewa duk wata ƙasa take alaka da ƙasar Iran an sa mata takunkumi. Duk wata ƙasar da aka tabbatar da cewa wai tana ta alaka da ƙasar Iran, to za a yi mata takunkumi ne, saboda dai kar dai a samu hanya, a samu dai hanyar da za a ƙara karya Iran. Wato dai an fito wajen faɗa, ta wajen kuɗa, ta wajen faɗa, ta wajen rikici, ta wajen sulhu, a biya riga ya gagara. To an gano cewa akwai wasu ƙasashen da suke hulɗa da su, irin su Rasha da su China, wanda kun san dama su takunkumin American ba komai zai musu ba. An bi irin su Pakistan da dai sauran ƙasashe, irin su sauran ƙasashen Larabawa wannan da sauran ƙasashe, an gano wannan ma dai. To yanzu wa'annan ƙasashen ake so kuma yanzu a mai da kai a yaƙa domin a karya Iran. To shi yanzu Netanyahu ya ma rasa ma me zai yi. Na farko, shi ba zai iya kai hari ba, an riga an fi karfinsa. Duk wannan ihun da ake yi a shekarun baya a biya riga ya gagara. Ya zo ya sa ƙasar America a gaba, yana ganin cewa ƙasar America za ta iya masa maganin komai. Yanzu kuma gashi ya gano cewa ƙasar America din kanta ita ma fa tana yi tana duba bakin gatari ne. To yanzu dai gashi sun ƙara koma wajen tattaunawa yadda za su je su kai harin. To haka za su yi ta yi sai sun gama shirin nasu. Idan sun je sun zauna an gama tsarawan, an yi komai, idan aka zo, kar su manta fa, Jamhuriyar Musulunci ba ƙasar Yemen bace, kuma sannan ba Gaza bace, kuma sauran ba sannan ba Lebanon bace. Wallahi a zaman da suka yi wajen yakan Jamhuriyar Musulunci, da a ce wasu ƙananan ƙasashe ne, da yanzu wata maganar ake yi, ba a ƙasar Iran ba. To yanzu dai gashi nan sun je zai su tattauna din, su tsara wannan, su tsara wannan. To idan suka gama tsarawan nasu, suna dawowa gida, kuma Jamhuriyar Musulunci idan ta fito musu da wani duka, dole wannan zaman ya riga ya rushe. To dai ita dai ƙasar mamaya mun tabbatar da cewa ƙarshen ta ne ya zo. Ita kuma yanzu ƙasar mamaya, da dai a ce ta yi losing din gina a ta yi losing din Middle East baki ɗaya, wannan kuraren da wannan famfama da wannan ƙoƙarin mamaye da take so ta yi, da ta yi losing din shi ba, to gwara a ce babu ƙasar America kuma babu ita, kuma babu Iran din. Ita yanzu ƙoƙarin take yi kawai duk da yadda za a yi, gwara a gwada din. Idan su za su yi nasara, su yi nasara, idan kuma su za su faɗi, su faɗi. Su faɗuwan ya fi musu nasara akan cewa suna gani da idansu su yi baki, suna gani da idansu komai, suna gani da idansu ana yi babu su, wato ba su isa sa ba, kuma an riga an karya su, kuma dole su, wato su dai kaskancin da suke ganin cewa zai same su a nan gaba, a gwara a ce babu su akan cewa suna nan. To kuma sannan su yunkura din ga baki ɗaya din suna shakka. Ni duk duniya ban taba ganin ƙasar da duniya ce take son yakarta kuma tana shakkar ta ba irin Iran. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sulhu da zama da za su je su yi dai na banza ne. Netanyahu babu abin da zai shirya illa iyaka shi yanzu Trump ma ni tausayin shi nake ji, wallahi tausayinsa nake ji. Sun sa bawan Allah nan a gaba, sun yunkurin tona masa asiri, sun yunkurin fito da bidiyoyi, sun ce ya kai hari, sun sa shi gaba. Shi yanzu duk duniya idan kana neman aka ce Trump waye matsalar ka, zai ce wallahi ƙasar mamaya.
Zai ce ƙasar mamaya ce matsalarsa saboda irin rukon da suka yi masa, kuma ya tabbatar da cewa idan ya biye musu fa, ba wai rasa rayuwarsa zai ba, kai gwara ma ya rasa rayuwarsa akan ya rasa ƙasarsa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci akan kafirci, kuma Allah ya ƙasƙantar da kafircin akan musulunci, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka musuluncin akan kafirci. Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
To kai ina ganin cewa tunda ka ce wai duk abu duk wanda zai tsayawa zai tsarewa malamanku wanda suka fito takara, to ku kuma a bar ku tare da shi. To mu kuma a bar mu tare da kai, dan raina hankali, dan kai ba malami bane, yan neman kuɗi ne, yan kwangila. Kuma sannan ina so in sanar maka da cewa wallahi Naja'atu tafi ƙarfinka, ka fita harakarta. Babu yanda za a ba kai ba ko Fantamin, na rantse da Allah darajar da Naja'atu take da, wallahi Fantamu ba shi da shi a arewacin Najeriya. Daraja da kima wanda Hajiya Naja'atu take da shi a wajen ɗan arewa, na rantse da Allah Fantamu kusa kusanta kusa kusanta mai bai gano ba, barantana ma a ɗauke shi wani mutum. Saboda haka idan ka ce zaka shigewa Hajiya Naja'atu mamarmu, uwar yar gwagwarmaya, na rantse da Allah ranka ne zai ɓaci. Saboda haka ku je can, dama mun gano ku. Kai daman ba ma kai ba, shi kanshi Fantamin a yanzu duk wani ɗan arewa ya san inda ya ajiye shi. Duk wani ɗan arewa, in dai kai ɗan arewa ne, ka san inda ka ajiye Fantami. Na rantse da girman Allah, ai ya riga ya ɓarar da mutuncinsa da kimarsa tun a shekarun baya, ba ma a yanzu ba. Saboda haka ya fito fagen siyasa, to mun san daman siyasa ce a ransa ko kuma siyasa ce ta kawo, to ya daina ci da addini, ya ja baki ya shiru. Kimarsa da darajarsa ya riga ya zubar a wajen ɗan arewa. Saboda haka ya shigo ne don su nema kansu, ba wai suna kishin arewa bane ko kuma suna kishin musulunci, ko ɗaya bai hango ba, bai ɗauko wannan hanyar ba. Saboda kai da kake cewa wai idan mutane suka sake suka takurawa Fantamu, ku za ku tsaya masa, to mu kuma idan kuka sake kuka ce za ku dinga taɓa su Naja'atu uwar gwagwarmaya wadda ta take Fantami, ta lanke shi, ta take shi wajen daraja da mutunci, wanda a yanzu duk wani ɗan arewa, wannan siyasar fa ba za mu raga muku ba. Wallahi lazim maganan mu raga duk wani ɗan iskan ɗan kwangila wanda ya fake yake ci da addini da sunan malinta, ya fito mana cewa ga wanda za a zaɓa ko kuma ku zaɓi wannan ko kuma mun fito takara, wallahi sai mun ɗaga shi sama mun jefar da shi ƙasa. Wallahi duk wannan mutuncin da kima ta riga ta ƙare. Indiya iri irin ku ne da iri irin su Fantami, da iri irin su Fantami, wallahi lazim babu wata sauran daraja da kima a wajen ku, na rantse da Allah. Shi yasa aka saito ku domin ku yaudari hankalin yan arewa. Ai an riga an zubar da ku, na rantse da Allah. Kuma magana ci, magana Fantami ya ci ba a Gombe ba, wallahi lazim ko kamsila ba zai ci ba bi iznillahi. Yan ƙaryanci da addini kawai. Kuna kallo ana zubar da rayukan mutane, ana kashe mutane, amma ba in kun ga jijiyar wuya ku sai a wajen siyasa, sai a wajen taro, amma abin da ya kamata ku yi ba za ku yi ba. Ai mun gano ku ai. Kuma duk ɗan iskan mai ci da addini, malami da sunan malinta da zai zo ya kafe wata yar gwagwarmaya wanda yanzu a arewacin Najeriya, wallahi a Naja'atu ta fi duk wa'annan malaman, duka wa'annan malaman masu ƙaryar sunna. Na rantse da Allah Naja'atu ta fi ku, ta dame ku, saboda ita talaka ne a ranta kuma arewa ne a ranta. Saboda haka ba za ta taɓa ganin gaskiya ta take ba, ba irin masu kuka a shekarun baya ba kuma masu yin shiru a shekarun yanzu. Eh, ba irin masu kuka suna kallo ana ta'addanci suna cewa ba shiga ba, kuma a yanzu ana abin da ya linka na lokacin da suke kuka sun ja baki sun yi shiru. Kuma wai a haka zunzurutun rashin imani da rashin mutunci ka zo ka ce wai a zo a zaɓe ka. Ai idan muka zaɓi Fantami kamar yan Gombe, idan kuka suke ku zaɓi Fantami kamar kun sa wuƙa kun yanka kanku ne. Na rantse da Allah kamar kun yanka kanku ne. Saboda haka ku zuma. Kuma duk uban da ya ce wai zai tokare wani malami mai ci da addini, dan ƙaryar addini, ko kuma ya ce ai shi muka zo, to mu kuma mu za mu sa kafan wando da kai. Yan ƙaryanci da addini kawai. Kai har kana da ikon da zaka ce wai zaka kare wani? Kana da ikon da zaka ce za ka kare wani? To ka fito kare wani, mu kuma mu kare ka dan kaniyar ka, mu tokare ka, mu toshe maka baki da magana. ‘Ya'yan ci da addini, ‘yan kwangila kawai, ku dai kawai a jihunku ba arewa ba. Hajiya Naja'atu, ki zaro mana su, ki ɗaga mana mutum sama duk girmansa duk darajarsa. Na rantse da Allah ki jefar mana shi saboda mu gane waye shi. Ai mai daraja mun san mai daraja kuma mun san mai kima. ‘Ya'yan banza, ‘ya'yan shegu kawai da sunan ci da addini kuna ta damun mu da surutu. Za ku gane kuranku, wannan siyasar ba za mu bar ku ba wallahi.